Da me zai yi wannan? Da ƙaramin yatsansa na hagu. Summar rijlul yusra, sai ya dawo kan kuma ƙafarsa ta hagu, yabda'u biha min al-ibham. Idan ya zo tsatsefe ta, to sai ya fara da ibham, babban yatsansa, li ajli tayamuni. Me yasa zai yi wannan? Saboda ya tabbatar da ya aikata sunnan tayamun, ma'ana yin abu komi da dama. Shi yasa ya fara da kafar dama kafin ya yi me? Kafin kafar hagu. Jama'a muna ganewa? Li'anna yaminar rijli al-yumna al-khinsar. Sannan me yasa a kafar dama aka ce ya fara da ƙaramin yatsa, a ƙafar hagu aka ce ya fara da babban yatsa? Saboda damaitawa. Madalla, shine kaɗai dalili, saboda damaitawa a tayamun. Domin idan ka sa babban yatsa haka, wanne ne daman ƙafar dama? Yawwa, wanne ne daman ƙafar hagu? Jama'a muna ganewa? To wannan shi yasa aka ce ya fara da me? Da babban yatsa idan ya zo wanke ƙafar hagu. Sannan in ya zo wanke ƙafar dama kuma ya fara tsatsefe ta da ƙaramar yatsa. Allah ta'ala ya datar da mu. Mu ci gaba? Eh? Good. Sai yake cewa yukhallilu li'anna yaminar rijli al-yumna al-khinsar, domin daman kafar hagu shine karamar yumna, damar kafar dama shine al-khinsar, karamar yatsa. Wa yaminal yusra, damar kafar hagu kuma ita ce al-ibham, babban yatsa. Wa yakunu bi khinsaril yadil yusra, kuma yayi wannan tsatsefewa da karamar yatsar hannun haguna ta qalilan lil aza, saboda ne taqlilan lil aza, li'anna al yusra hiya allati tuqaddamu lil aza, domin karanta ƙazanta. Ƙa'ida kuma ta ce duk kawar da ƙazanta ita kuma ana yi ne da hannun nawa? Hannun hagu. Duk kawar da ƙazanta ana so ne a yi shi da hannun hagu. Shi yasa in za ka wanke bayan gida da hannun hagu, in da ka taɓa abin da bai kamata ba da hannun hagu, in za ka ɗauki fo ɗin kashin yara, musulunci ya ce da hannun hagu, in da ka ba wa mutum kuɗi hannun dama, in za ka yi mai ba a so ko yara a kaya musu, ba wani abin da zai sa yaro ya miƙa maka abu da hannun hagu, ya miƙa da hannun dama. Duk abin da yake ƙazanta ne da hannun hagu ake kawar da shi, duk abin da yake ba ƙazanta ba ne ba da hannun dama ake ta'amuli da shi. To tun da wannan kana karanta ƙazanta ne, kamar wani nau'i ne na neman tsarki, haka ne? To sai ya sa aka ce a yi shi da ƙaramin yatsar hagu. Allah ya sa mun fahimta.
Sai ga waɗansu kaga yana tasbihi da jan carbi da hannu hagu.
Eh, za mu zo wannan a cikin tambayoyi ko? Yawwa, insha Allah. Na'am. Sai yake cewa li'anna yaminar rajuli al-yumna wa yaminul yusra al-ibham, wa yakunu bi khinsar al-yad al-yusra taqlilan lil adha, li'anna al-yusra hiya allati tuqaddamu lil adha, domin haguna ita ake gabatarwa domin kawar da ƙazanta. Wa hadha istahsanahu ba'd ulama. Wannan abin da an ka faɗan nan, wasu malamai suka ce wannan abu ne mai kyau, lakin alqawlu bi annahu sunna, to amma a ce sunna ce, wa huwa lam yarid an nabi sallallahu alaihi wasallam. An gane abu? Bai zo ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yuqalu hadha istihsanun min ba'd ulama, lakin la yaltazimu bihi ka sunna. Wannan abin da muka faɗa na cewa a yi amfani da khinsar ko ƙaramin yatsa a tsatsefe yatsu iri kaza, Ƙafan hagu iri kaza, to shi ma sunna ce? Sai ya ce wasu malamai sun ce wannan dai abu ne mai kyau ne, amma bai kai a kira shi sunna ba. Ka san ai muna da sunna, muna da wajibi, ƙasa da sunna kuma akwai mustahabi, abin da ake so. To wannan kawai mustahabi, an gane, da ƙarfin shi bai kai a ce sunna ba ne ba. Eh, yawwa, to Allah ya dacar da mu. To za mu je abu na shida daga cikin sunnonin alwala, shine attayamunu, wato yin damaitawa. Attayamun shine damaitawa, fara duk abin da za ka fara wankewa to ka fara wanke shi da dama. Wa huwa khasun bil a'dha'il arba'a, kenan wannan ya shafi gabbai ne guda huɗu kadai. Wa huma, gaban nan su ne alyadani, hannaye guda biyu. In za ka fara wanke hannu, hannun dama sai ka wanke kafin kuma hannun hagu. Warrijilani, in ka zo ƙafa ko ƙafan dama kafin ƙafar hagu. Tabda'u bil yadil yumna summa al yusra, war rijlil yumna summa al yusra. Ka fara da hannun dama kafin hannun hagu, ka fara da ƙafan dama kafin ƙafan hagu. Amma al wajhu fannususu tadullu ala annahu yughsalu marra wahida, war ra'su kadhalika tamsahu marratan wahida, wal azanu yumsahani marra wahida. To ga kunne su ma guda biyu ne a jikin mutum. To su kuma yaya za a yi? Shi ya ce to wal azan wal uznani, kunnuwa guda biyu su kuma fa yumsahani marra wahida, su za a shafe su ne lokaci ɗaya. Eh, ba wai za ka shafi kunnen dama ka zo ka shafi kunnen hagu ba, a'a, ai haka muke yi ai ko? Yawwa, yumsahani marratan wahida, za ka shafe su ne lokaci ɗaya kuma so ɗaya. Eh? Yawwa, sai yake cewa li'annahuma udwani an udwin wahidin fahuma dakhilani fi mashin ra'as. Domin su kunne, dalilin da ya sa ba za a ce za a musu tayamun ba, wannan damaitawan, dalilin shine su wasu gaɓoɓi ne guda biyu amma da suke ƙarƙashin wani gaɓa guda ɗaya, shine kai kenan. Ko kaga doka kuma ta ce ku shafi kai, to kunne na cikin kai ne. Dafo in an tashi sai a shafe su a lokaci ɗaya, ba za a ware wannan a mishi nashi daban, wannan a mishi nashi daban ba. To wa in furida anna al-insana la yastati'u an yamsaha illa bi yadin wahidin, to da za a ƙadarta cewa mutum yana da wani abu, wani matsala, ba zai iya shafan ba sai da hannu guda ɗaya, fa innahu yabda'u bil yamin, to a nan gurin sai ya fara da kunnen dama. An gane? Misali, a mutum ne a yana da matsala, hannunsa ɗaya ne, to kaga ai ba zai shafi kunne biyu lokaci ɗaya ba. To a nan gurin sai ya kawo wancan ƙa'ida na tayamun, sai ya fara da kunnen dama, bil uznil yumna, ma'ana ya fara shafan kunnen dama kafin kuma ya shafi kunnen hagu. Waddalilu ala mashru'iyyati tayammum, dalilin mu akan cewa yin abu da dama shari'ar mu ne shine hadisu Aisha, hadisin da Aisha ta ruwaito, tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yu'jibuhu tayamunu, yin abu da dama yana bashi sha'awa, fi tanaulihi, wajen sa takalminsa, in zai sa takalmi yana farawa da kafan dama, da takalmin dama ko, wa tarajjulihi, idan zai tsefe gashin kansa zai fara tsefe gefen dama, wa tuhurihi, idan zai yi tsarki zai yi da me? Hannun dama. Idan zai yi tsarki zai yi da me? Idan zai yi tsarki zai yi da hannun dama. Saboda Wannan ya keɓanci manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuna ganewa? Yawwa, amma dukkan wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, shi yana cikin babin kawar da najasa. Shi zai shiga cikin wancan babi na farko na kawar da najasa, ana yi da hannun hagu. An gane inda aka samu bambancin? Ya kama an yi shiru. Eh, na hususiyarsa ce shi kaɗai. Eh, ana magana kuma akan cewa shin fudulatin nabi tahirun ne ko najisun? An gane? To amma dai wannan debate ne mai ƙarfi a kai, wasu sun faɗa haka, wasu sun faɗi saɓanin wannan, bana son in shiga wannan. A cikin fudalat ɗin akwai wanda ɗahir ne, kamar irin su kaki, irin su hawaye, irin su majina, duk wannan na manzo sallallahu alaihi wasallama masu tsarki ne. To amma wanda ya wuce wannan shi kuma ba mai tsarki ba ne ba. An gane? Amma dai shi sallallahu alaihi wasallama hususiyarsa ce, yana yin wannan da me? Da hannun dama ne. Sai dai wani wanda ba shi ba, shi kuma zai yi ne da hannun hagu. An gane? Yau a wa fi sha'anihi kullihi, haka nan ma cikin sha'aninsa dukkansa, duk wani abu dai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin ya tabbatar da cewa da dama yake duk wani abu. Eh, amma kaga kai a tsarinka akwai abin da za ka yi da dama, akwai abin da za ka yi da hagu. Ai mun gane bambanci? Yawo, Allah ya dacar da mu. Amma almashu alal huffain, to idan aka kaddara kuma yanzu da kake alwalan nan akwai huffi a kafanka, to ya za a yi shafa akan huffi? Faqala ba'dul ulama, wasu malamai suka ce yabda'u bihima jami'an, sai shafe su lokaci ɗaya gaba ɗayansu. Li'annahuma lamma masaha kana kan ra'asi, domin idan aka shafe su ɗin a lokaci guda sun zama kaman arra'as, kaman shine kai. Bi dalili hadisi Mughira ibn Shu'ba, wanda suka faɗi wannan sun kafa hujja da dalilin hadisin Mughira ibn Shu'ba qala, inda yake cewa fa masa ala khuffaihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafi huffinsa guda biyu, walam yazkur tayamun. Suka ce ai Mughira bai faɗi tayamun ba, bai ce ya fara da shafan huffin dama kafin ya shafi huffin hagu ba. Wannan wani magana ne na malamai. Wa qala ba'dul ulama, amma wasu malamai sai suka ce yustahabbu tayamuni, shi kanshi shafan huffin ma ana son a yi attayamun, a fara da kafan dama kafin kuma a fara da kafan hagu. Mun gane bambancin? Wani zai gaya min saɓanin? Na'am. Eh, yawwa, da kafan dama. An gane ku? Wasu malamai suka ce hadisin Mughira ya koya mana cewa in aka zo za a shafe su ne gaba ɗaya, sai ka sa kafan a gabanka sai ka shafa su gaba ɗaya in ka zo huffi, ko ba kamar huffi haka ba, ga kafa haka sai ka yi haka, ba shine shafan huffi ba, saman huffi ake shafa ba kafansa ba. Me dalilin ku da kuka faɗa ka? Sai suka ce ai saboda Mughira ibn Shu'ba ya ce ya ga annabi yana alwala sai ya shafi huffinsa. Sai suka ce ai Mughira bai ce mana annabi ya fara da dama kafin hagu ba, cewa yayi kawai sai ya shafi huffinsa. Sai aka ce a wannan dalilin ku bai kai dalili ba, don kawai Mugira bai faɗi haka ba, ba shine dalili ba. Saboda me? Saboda ai ba lallai ne sai Mugira ya faɗi wannan ba, saboda wanda Mugira ɗin nan yake taɗi da su kuma sahabbai sun riga sun san ko meye na annabi yana farawa da dama. Naka ba sai ya ce musu sai ya fara shafa huffin dama kafin ya fara ya shafa huffin hagu ba. Jama'a mun gane? Yawwa, kenan abin da yake mafifici wancan ƙa'ida ta tayamun shi ma za a ɗabbaƙa shi a wajen me?
A wajen shafan huffi. An gane?